Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Makauniyar Shari'a kashi na 7. Daga sama ta ji muryar matar tana faɗin, "Amatullah, kai ni in gaishe da fafin naki." Firgit ta waigo kamar saukar aradu. Ta ji maganar ta doki dodon kunnenta. Shiga duniyar tunani ta yi, tuno da lokacin da hirarsu da Fafi inda yake faɗa mata kada ta kuskura ta kawo wani ko wata da sunan an zo a gaishe shi ko a taimaka musu. In ta yi gangancin yin haka, za ta rasa shi na har abada. Wani gumi mai zafi ne ya fara karyo mata. A firgice murya na rawa ta ce, "Fafi ya je kasuwa, baya nan, kuma sauri nake kada a ce na daɗe ban dawo ba." Bata jira cewarta ba, ta ɗiba a guje tana gudu tana waige-waige. Da zallan mamaki matar take kallonta har ta ɓace mata da gani. Ta daɗe nan tsaye tana ta jiran ganin dawowarta. Abin da bata lura ba shine Amatullah ta laɓe a can gefe ɗaya tana kallonta. Ganin kamar ba dawowa za ta yi ba, haka nan ta haƙura ta shige motarta, ta yi tafiyarta. Amatullah ganin ta tafi ne ya sa ta fara sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya, sannan ta samu wuri ta ɗan zauna tana hutawa. Kusan mintuna 30 ta ɗauka kafin ta ci gaba da tafiyarta. Tana yi tana waiwaye adon tafiya. Kada matar nan tana bayanta. Daidai kusa da masu siyar da lemon zaƙi ta ƙaraso, har gaban mai sai da lemon ta tsaya. Shi kuwa yana ganinta a hanzarce ya ƙaraso tare da tambayar me take buƙata. Ita kuwa nan da nan ta ƙanƙance murya, cikin roƙo da magiya ta ce, "Don Allah ka bani sadaka, ko da ta abinci ne, wallahi ba mu da abin da za mu ci." Ta kai ƙarshen zancen tare da yin ƙasa da kanta. Duk hirar da suke, wani matashin saurayi da ba zai wuce shekaru 30 ba yana kallon su daga can gefe. Abin shisha ne a gabansa, yana zuƙa sai ta da hayaƙi yake yi a gabansa. Mai sai da lemon abin fifita ya ɗauka yana korar ƙuda da suka cika mishi farantin lemo. Kana ya ƙara kallonta da jajayen idanunsa kamar gauta. Bakinsa mai ɗauke da dattin haƙora ya buɗe ya fara magana. "Kin san dai ba zan baki sadaka ba, bayan ni baki bani komai ba. In kina son kuɗi, kin ga ɗakina a nan kusa yake. Sai in kwatanta miki ki je can ki jira ni. Kin ga har 1000 ma zan iya baki. Yadda kike mai kyau ɗin nan." Ya kai ƙarshen zancen yana washe mata haƙora. Duk da bata fahimci me yake nufi ba, amma tabbas ta san inda abin arziki ba zai ce ta je ɗakinsa ba. Cuno baki gaba ta yi tare da faɗin, "A nan za ka ban abin da za ka ban? In kuma babu, ka ce min na tafiya ta kawai, ba sai ka sa na yi tafiyar wahala ba." Ta ƙara zancen cikin tsiwa da bata san ta yi ba. Ƙoƙarin yin magana yake, ya ji an nausa masa wani wawan mari a fuskarsa. Cikin razana yake kallon ƙarfin iko. Hannunsa riƙe a kuncinsa ya ce, "Me na yi maka ne?" Ya kai ƙarshen zancen cikin tsananin tsoro da fargaba da baya-baya ya fara yi domin kauce masa. Amatullah tun da ƙarfin iko ya yi mari, rintse idanunta ta yi, ji take kamar ita ce Zai kai wa mari sakamakon yadda ta ga jijiyoyin hannayensa a murmurɗe suke. Kausasan muryar Ƙarfin Iko ne ya katse mata tunaninta. Jin yana faɗin, "Kai banda ɗan iska ne, iskancin naka har da 'yan yara matasa, wannan yarinyar duka nawa take da kake son yin lalata da ita a kan abinci?" Ya ƙarashe zancen cikin ɗaga babban muryarsa. Jama'ar da ke wajen sosai suka shiga faɗin, "Amma kai dai Hamisu Mai Lemo, ba za ka iya canza halinka ba." Wani gurgu da ke kan keken guragu ƙarasowa wajen yayi tare da soma zagin Hamisu Mai Lemo. Haƙuri ya shiga bawa Ƙarfin Iko, ya san sarai yanzu zai hau dukan Mai Lemo inda da ƙyar za su iya ƙwatarsa.
Nishaɗin kowa, shirin yau da gobe. Nishaɗin kowa, tashar al'umma.
Ƙarfin Iko huci yake sama-sama, kana ya dawo da kallonsa kan Amatullah da ta rintse idanunta don tsananin tsoro da fargaba. A hankali ta fara yunƙurin buɗe idanunta, tana buɗewa idanunsu suka tsarge cikin na juna, ita da Ƙarfin Iko. A guje ta sake rufe idanunta. Sautin muryarsa ta ji yana faɗin, "'Yan mata, kamar nawa kike buƙata kuɗin cin abincinku?" Ya yi shiru yana busa sigari, kamar ba shi ne ya yi magana ba. Gurgu da ke kan kekensa cikin tausayawa ya ce, "'Yan mata, Ƙarfin Iko yana magana, ba a ƙyale shi babu amsa, kin ji ko?" Gyaɗa masa kai ta yi ba tare da ta kalle shi ba, shi kuwa gurgu da sauran jama'ar da ke kallon abin da ya faru duk sun koma mazauninsu suna Allah wadai da halin Mai Lemo. Hamisu Mai Lemo zama ya yi riƙe da kuncinsa yana satar kallonsu. Ganin ba za ta yi magana ba, ya sa Ƙarfin Iko zaro 10,000 daga aljihun wandonsa. Kamo hannunta ya yi ya saka mata a hannu, cikin yin ƙasa da murya ya ce, "Ni yayanki ne, don haka da kin zo nan wajen in biki ganni ba, ki ce a nuna miki Ƙarfin Iko, duk inda nake za su nemo ni, kin ji ko?" Gyaɗa masa kai ta yi ba tare da ta ɗago kanta ba, shi kuwa sa ta gaba ya yi tare da mata rakiya, sai da ya tabbatar ta fice sannan ya dawowarsa. Ita kuwa tafiya take cikin sauri-sauri, tana tafiya tana waige-waige. Sai da ta kusa hanyar gidansu sannan ta daidaita nutsuwarta. Direct wani shago ta nufa, inda a nan ne ta samu ta siyi gawayi da kayan abincinsu na kwana 2. Nan da nan take 10,000 ya ƙare. Najeriya ana fama da tsadar rayuwa. Har da ledan fiyo wata ta sai musu, tana jin daɗi yau za ta sha ruwan fiyo wata. Don a kundin tarihi na rayuwarta sau ɗaya ta taɓa sha, tun a wannan ƙauyen da wata mata ta sai mata haɗe da magani, yanzu za ta ƙara sha. Tana isa gida iske Fafi ta yi zaune ya tasa rediyo a gabansa. Ganinta ya sa ya sakar mata murmushi ganin yadda ta shigo da kayan abinci. Alamun yau za su ci su ƙoshi. Nan ta zayyana masa duk abin da ya faru tun daga kan matar da ta tsai da ita a kan titi har kalaman Mai Lemo da taimakon da Ƙarfin Iko ya yi mata. Fafi kuwa maimakon ya yi murmushi sai ta ga ya rintse idanunsa yana girgiza kansa alamun tarin damuwa. Cikin sassaita nutsuwarsa ya ce, "Amatullah, kar ki bari wani ya zo inda muke, kin ji, har sai in ni da kaina na baki izini. Ko kina so ki rasa ni ne?" A hanzarce ta girgiza kai alamun a'a. "To kada ki sake yarda ki kula wannan matar tunda har take son sai ta ga fafinki. Sannan kuma duk namijin da zai ce ku je ɗakinsa ya baki kuɗi ko wani abu, kada ki yarda da shi. Ki ce ba kya so, kin yarda?" Nan ma gyaɗa masa kai ta yi.
Murmushi ya sakar mata yana mai jin nutsuwa tattare da ita, tare da shafa kanta yana mata addu'a. Cikin jin daɗi Amatullah ta fara ƙoƙarin yi musu girki, duk da ba iyawa te ba. Fafi ke koya mata yadda ake girkin. Unguwar Asokoro. Ridwan zaune a ofis ɗinsa, shi da Mansur suna shawara akan sabbin ma'aikata da za su ɗauka. Wayarsa ce ta fara ruri, yana dubawa ya ga Anisa ce, bai ɓata lokaci ba wajen ɗaga wayar.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Daga can ɓangaren ta ce, "Yaya Reed, mami ta ce, ka ba direba izini ya kai ta asibiti, ba ta jin daɗi, kuma ta ce babu kuɗi a hannunta. Zan kira shi, kuɗi kuma sai na dawo. Ai na san akwai ragowar kuɗaɗe a hannunta, ko tana nufin har sun ƙare ne?" A zafafe mami ta karɓe wayar daga hannun Anisa, cikin tsananin ɓacin rai ta ce, "Ridwan, har ni za ka ringa faɗin maganganu a kaina? Kullum kai ne kyautar gida da mota da kuɗaɗe, kai ne ba da zakka wajen ba da taimako, kullum kai ne sahun gaba, amma Rid, dakata," shi ne farkon kalmar da ya samu damar fitowa daga bakinsa. "Mami, shin kin san maganganun da kike faɗe kuwa? Na san girman Allah kuma ina tsoron haɗuwa da shi. Abubuwan da nake miki na farilla ne, ba na kawo sunna cikin al'amurana da ke momi. Taimakon da nake yi, da fatan dai ba so kike in daina yi wa addini hidima ba. In ko haka ne, babu biyayya ga abokin halitta a wajen saɓawa Allah." Yana kai ƙarshen zancen ya kashe wayar tare da ajiye wayar kan tebur ɗin gabansa. Hannayensa ne duka biyu ya sake dafe kansa. Nan take wasu hawaye masu zafi ke bin kyakkyawar fuskarsa. Kuka yake kamar ƙaramin yaro. Mansur cikin ɗimuwa ya ƙaraso gabansa, haɗe da dafa shi ta baya, yana bubbuga masa baya, alamun rarrashi. Hannunsa ya sa ya kau da tarin fayil ɗin da ke gaban Ridwan, kana ya dawo ta gabansa, ya zauna kan tebur ɗin. Cikin muryarsa mai nuni da alamun wanda ke shirin yin kuka, ya ce, "Rid, tun muna yara muka taso, sau da dama nakan ganin kamar baka jituwa da mominka, amma kullum in na tambaye ka dalili baka gaya min, kuma na lura kuka baya maka wahala muddin mami ta yi maka magana akan matsalarta. Shin ban cancanci ka gaya min damuwarka ba ne, ko dai abin naka shiri ne da ba zai iya faɗuwa ba? Amma kar ka manta Reed, kai sirrina ne, ni kuma sirrinka ne. Don Allah kar ka bari abotanmu ya samu rauni da rashin aminci." Ya kai ƙarshen zancen yana mai tura yatsarsa ɗaya a bakinsa. Ridwan ɗagowa ya yi tare da kai dubansa kan Mansur ɗin. Cikin azababban kuka da ya ƙara zuwa masa, yadda yake kuka kai ka ce saƙon mutuwa aka aiko masa. Kukan yake sosai, sannan yana fesar da numfashi tare da ɗaukan tissue yana fara goge hawayensa. Hannunsa ya sa still ya sa tissue zai goge wa Mansur hawayensa. Ga mamakinsa sai ganin Mansur ya yi ya kau da kansa gefe, haɗe da sauka daga kan tebur ɗin. Tafiya yake goye da hannayensa a baya har ya ƙaraso wajen windo ɗin ofis ɗin. Idanunsa na kallon farfajiyar ma'aikatar mai cike da haɗuwa, inda jerin motocin ma'aikata suke yake kallo. Idanunsa na kan motar Reed ƙirar Mercedes 2022. Murmushi mai kama da ciwo ya yi jin Ridwan ya dafa shi ta baya. Bai waigo ba, amma duk hankalinsa da nutsuwarsa ya dawo kan Ridwan da ya ji ya fara magana. "Mansur, kafi mami daraja da kima a wajena." Firgit Mansur ya waigo kamar an tsikare shi da allura. Cikin rawar baki ya ce, "Ridwan, ka kwasan abin da kake faɗi kuwa?
Sauran kalamansa samun makalewa suka yi jin Ridwan yana magana kamar haka. Eh, na san abin da nake faɗa, kuma kai ma ka san ban da mahaifiya da ta wuce mami. Kar ka ga laifina domin na tsani mata, na tsani mata, ba na son hulɗa da mata. Wannan dalilin yasa ko aure ni Ridwan ba zan yi ba, haka zan ƙare rayuwata. Amma ina ƙaunar ƙannena mata, mahaifiyata ban tsane ta ba tun da ta kawo ni duniya har nake shan iskar cikinsa. Kuma abin da kake son sani akan abubuwan da na faɗa akan mami zan faɗa maka. Amma ba irin wannan lokacin ba, mami bata min komai ba a rayuwata ba. Ni Ridwan zan baka labarin zuciyata. Ƙila mu zo ra'ayi ɗaya ni da kai. Ya kai ƙarshen zancen yana mai share ƙwallon da ya zubo masa. Mansur hannayensa masu laushi ya sa ya soma goge masa ƙwalla. Cikin murmushinsa wanda ta zama ɗabi'arsa ya ce, Rid, ban san me dalilin da ya sa ka tsani mata ba, amma babu dalilin da zai sanya ka ce babu kai babu aure. A rayuwarka wannan kuskure ne. Insha Allah Ridwan sai ka yi aure har da 'ya'ya. Ya kai ƙarshen zancen da guntun murmushinsa. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci anan za mu dakata, ku tara da mu a shiri na gaba. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.